Hukumomi a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara a arewacin ƙasar sun yi ƙarin haske kan harin da 'yan bindiga suka kai tare da sace wasu mata da kashe malami guda a wata makarantar sakandare da ke yankin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ɗin dai sun yi wato ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi Allah wadai da wannan harin tare da yin kira ga hukumomi su ƙara ɗaukar matakan kare jama'a. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari ya faru ne bayan da 'yan bindiga suka fuda katangar makarantar suka shiga a ciki. Kamar yadda Garba Shehu Tsafe, shugaban karamar hukumar mulki ta Tsafe, ya sanar mani.
Burna katanga sun shigo cikin makarantar nan, sun shiga kwatas ɗin malaman da ke karantarwa a makarantar nan, sun ɗauki mata uku da namiji ɗaya. Namijin ne ya tsaya yana jayayya ba zai tafi ba, suka halbe shi kuma Allah ya mishi rasuwa. Ba malamai ba ne suka ɗauka, iyalin malaman ne suka ɗauka. Ba su ɗauki malami ba, ba su ɗauki ɗalibi ba. Shi wannan malamin da suka kasa shi ne malami a makarantar wanda ake ce Malam Kabiru.
Kamar yanzu an samu labarin inda suke?
Suna hannun 'yan bindigan. Ɗaya daga cikin wanda aka ɗauki matar shi ya tabbatar man da cewa sun kira shi, sun tabbatar mashi cewa suna hannun shi. Alal hakika tun su da na hau karagar mulki, ana magana yanzu wata 7, ba a taɓa shigowa Tsaye ba bisa ga matakin da muka ɗauka, kuma cikin iyawa Allah, Allah ya taimake mu. To jiya sai ga wannan abun ya dawo, wanda muna nan muna iya kayyan mu da jami'an tsaro mu tabbatar da cewa menene ke faruwa, ya aka yi.
Shugaban karamar hukumar ta Tsafe ya tabbatar mini da faruwar wani lamarin na kai hari da yawa kana a garin Kuceri, inda 'yan bindiga suka buɗe wuta kan wata mota tare da ƙwace wayoyi da kuɗin jama'ar da suka harbe jina-jina a cikin jini.
A Kuceri ne suka tare wannan mota ana sallar Juma'a, wanda suka halbe har mutum biyu nan take. Zuwa daren Asabar Allah ya ma biyu daga cikin su rasuwa. Lokacin da abin ya faru a garzaya da su asibiti. Na ji labari daga 'yan uwan shi daga Gusau, su ma sun suka zo suka ɗauke shi aka wuce da shi, an ce mutumin Sokoto ne. Samu labarin da Allah ya musu rasuwa.
A game da wannan hari na Kuceri, Honorable Malami Ahmed Basakkwace kane ne ga ɗaya daga cikin wanda lamarin ya ritsa da su, ga abin da ya shaida mani.
Suna tafiya ne za su je Kano da shi da wani abokin shi, suka iso wani gari da ake ce Kuceri. Nan ba da suka tsaya suka yi sallar Juma'a, sun shiga motoci sai ga bandits ɗin. Allah sai harbi kawai suka fara ji. Aka harbe shi kasan mara shi, bullet ya yi brushin nashi, aka harbe shi kuma ga kafar dama haka. Operation shi na dama aka harbe shi, bullet ɗin ya fita har ya fashe mishi kafa. Samu labari dai bayan ya an kai su Tsafe, sai muka yi arrange ambulance aka zo da shi Sokoto, aka zo da shi Udu. Tsaya na har 1 a.m. Ƙarshe dai ni wurin 4 a.m. kafin in zo, gaskiya Allah ya mishi cikawa.
Kan wannan lamari na kai hare-hare, Garba Shehu Tsafe, shugaban karamar hukumar mulki ta Tsafe, ya yi kira kamar haka.
A matsayin na shugaban karamar hukuma, akwai motar su ta APC da ke wanzamai. Ni na sa kuɗin karamar hukuma na tada motar nan wajen testing ɗinta, tayan ta sun fashi. Har yanzu mun yi kira gare su cewa da Allah kawo tayan na a sa wannan motar da ake ce mai kunkuru. Kusan sati 2 ana shiga na uku, har yanzu an kasa sa motar nan taya. Mu mun sa kuɗi mun gyara ma sojan mota, amma a zo a sa taya.
Ita wannan mota taya ɗaya ce ta lalace koko duka tayoyi?
Taya guda ce ta fashe ta bayanta. Don da na gyara ta, an je testing ɗin motar na ranar, wajen testing tayan ta fashe. Kuma nan take na kira headquarters su da ke Gusau nake shaida musu.
Kai hare-hare da yin garkuwa da jama'a domin samun kuɗin fansa na ɗaya daga cikin matsalolin tsaro da suka addabi jihar ta Zamfara baki ɗaya a wannan lokaci. Abdu Halilu, sashen wasannin BBC daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.